Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karad, ina muku fatan alkhairi. Kamar yadda magana ta gabata akan cewa yau za mu haɗa wani mai da kanmu a gida wanda za mu rinƙa amfani da shi ba tare da amfani da man bleaching ba. Mun ji cewa za ka tanaji karas, za ka tanaji ko man kwakwa ko man habbatus sauda ko kuma man zaitun. Wannan su ne abubuwan da za mu tanada. Da farko za ka wanke karas ɗinka, in ka wanke wannan karas ɗin sai ka kankare bayan saboda ka cire datti. Bayan wannan sai ka samu abin goge kuɓewa, sai ka goga wannan karas ɗin naka gaba ɗaya har sai ka tabbatar ya yi siri-siri. Daga nan sai ka baza wannan karas ɗin ka shanya shi a rana, in kuma kana da oven za ka iya saka shi a ciki. Bayan tabbatarwa da cewa wannan karas ɗin ya bushe gaba ɗaya, sai ka samu wannan busasshen karas ɗin ka zuba shi a wata ‘yar roba mai faɗi. Daga nan sai ka kawo ko man kwakwanka ko man habbatus saudanka ko kuma man zaitun ɗinka sai ka zuba. Ya danganta da yanayin yadda mutum yake so. Daga nan sai ka rufe wannan abin da ka zuba man da kuma wannan karas ɗin da ka busar, sai ka ajiye shi sai ya kwana ɗaya. Bayan kwana ɗaya sai ka fito da shi, sai ka matse wannan karas ɗin da kuma wannan man. Daga nan sai ka ware tsakanin man da kuma wannan ragowar dattin busasshen karas ɗin. Za ka iya amfani da abin tacewa domin ka raba man da kuma abin karas ɗin. Bayan nan sai ka ɗauko man aloe vera ko kuma ruwan aloe veranka. Za ka iya samo ruwan daga aloe vera ko kuma ka je shago ka siyo. Daga nan sai ka haɗa wannan karas, wannan ruwan man karas ɗin da kuma wannan aloe vera, sai ka juya sosai har sai ka ga ya yi kauri. Daga nan sai ka samu roba ta manka ka zuba shi ka ringa shafawa kullum. Lallai za ka ga canji a fatarka sosai. Ina wa kowa fatan alkhairi, sai anjima.